شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Shi Allah bai gaggawa kan mutum, Allah bai gaggawa kan bawa. Allah na ba bawa chance ya yi abin da yake so. Baki ga kullum suna rawa ba? Ba ga kullum suna shiga gidan boka ba? Ba ga kullum za su gidan wasafa ba? Don sun je sun fito, ba yi musu komi ba, yasa gobe sun koma. Sun je sun kafa tanti, kasan Allah da ya ba mu mu zauna kai da aminci da peace. Sun yi rawa kai, sun yi rawa, sun yi rawa, sun yi rawa. Allah ya ce mu yi rawa. Yanzu ma she ba su jin kunyan Allah ma, ba su jin kunya. Don Allah ku ji kunyan Allah. Man la haya la khaira fi. Wanda bai da kunya to bai da alheri. Wanda bai ji kunyan Allah ba ya rabu da sabo, to ya san me shi ba mai alheri ba. Kuma dole ne duniya a ga masu alheri, a ga waɗanda ba su da alheri. Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya sa mu cikin masu alheri. Allah ya sa mu cikin masu tsoron shi. Allah na yi mana rahama, ya ce Ar-Rahman, she kuma ce Ar-Rahim. Rahmani dai yana ba yan duniya, kowa musulmi, mumini, kafiri, munafuki, mai gulma, kowa Allah na ba shi. Allah na ba kowa. Hadari ya sauko, mu duka muke samu ko? Kudin ma kowa ya ta yaki, ko kafiri ya ta yaki ya samu. Hai, su ke da manya-manyan gidaje ma. Kafuran ma su ke da manya-manyan gida, manya-manyan motoci, manya-manyan aiki, suna da aiki mai kyau. Sun fi mu masu kiwuya, don mafi yawan musulmai muna da kiwuya, ba mu son aiki, ba mu so mu je school fa, ba mu zuwa mu nemi ilimi nisa, muna neman ilimi na short short. Shi ka ga mutum ya je JSS wai ya kare, ka ga suna buga ma junansu pure water, wai mun kare, mun kare. Kun kare kenan JSS. Wani shi ya te, ya yi SS, ya yi university, ya gama, har ya je masters, har ya zama doctor. Mu dai muna zaune nan cikin zango, wallahi ka ga mata thousands, da kyar ka samu mai SS. Karya na yi. Ni haka, babana bai son yi school ne, wani na bata, na gaya muku, na sha gaya muku. Ba wai bai da kuɗi ya sa ni school ba ne. Shi lokacin nan kenan, 60s. Yana gani Maryam ta je school, ta ce ma kanta Mary. Babana ya shaida, ta sake sunanta, ta ba kanta suna Mary. Bisa tana baban na gani kamar na yi school, na te, na zama me? Shi yasa ya ce kan mu je gidanmu, mata duka ba su yi school ba. Wallahi, sabili da babanmu, kuma Allah ya ji kanshi. To, da ba mu yi school ba, mun yi asara ne. Abin da yake so mu zama nan shi wa mu yi karatu. Matan duka kowa ya yi karatu. Mata da mazan duka kowa karatu, amma mazan da ya bar su sun je school. Amma yau karatun da ya yi muna amfani. Wai diya mace ya kamata shiga gidan aure da ladabi. Yara yanzu da suka yi SS, hey, har ma suka kai university, yanzu rashin kunyansu ma kan mazajensu suke. Ku je Turai, ku je ku gan su wurin. An raba aure. Ta je Turai tana karban dola, yana karban dola. Yasa ba ta bin doka. Ba ta bin dokan mijinta. Tana ga, hey, ta fi standardin mijin. Ita standardin ta ya fi na mijinta. To, wanda ya sa babanninmu suka ji tsoro kan mu je too much. Don mu zama masu ladabi, mu yi mayafi. Yau buduri nawa suke mayafi? Da suka yi aure, sun ga yayanninsu ba su mayafi, suna dibe mayafinsu kan kafada. Shi yasa ya bar su kuma nan ba su mayafi. Sabuwar amarya no, ta je no, ta fara riƙa mayafi.
Sabuwar amarya ba ta sa lalle. Mu ka je aure ka kai 6 months kana sa lalle kafanka. Yau rayuwa ya change. Ar-Rahman, Allah ya mana rahma. Ga kafir yana shan ruwa. Yanzu ga ya je store ya sai pure water ya sha. Allah ya bashi. Duniya dai Rahmani ne. Kana son Allah ma ya baka. Baka son Allah ma ya baka. Kana gaskiya ka ci abinci, baka gaskiya ka ci abinci. To duniya shine Rahman. Rahman. Amma Rahim, yanzu zan shiga cikin Rahim. Rahim. Rahim dai she muminai kadai. Allah ya sa mu cikin muminai. Kiyama, raman kiyama na kin ga Rahim da Rahman ya kama da juna. Amma Rahman, Allah ya sauko da Rahmanin shi duniya kuma kowa da dabba. Shi yasa aka ce maka ki cuci dabba. Na yara masu kwa dabbobi da duwatsu su nan. Yaran maza suke yin wannan. Da muka tashi makaranta, kaga yaran makarantarmu sun rika wani tie. Wallahi suna jefa tsuntsaye. Alhayawan khalqun. Wai dabbobi su ma halitta ne. Dabbobin halitta ne. Kan mu yi wasa, muna cutan su. Duk wanda ya cuci dabba, shi Allah ya rama mishi. Kuna ga abubuwa da yawa abin da ya sa muke fama yau, ka ji wai ban da lafiya, wani ya fita lori ya buga shi bam. He, wani ma a taka shi. Sai kan ji wata mata haka danta ya fita lori bam. Yanzu kai ya fashe, yanzu yana Legon. Allah kadai san ina ya fita za shi. Amma muna mishi zaton kirki don ba mu san me yasa haka ya zo ba. Amma na tun gaya muka, duk musiban da ya same ka ya fito wurin Allah. Salamu alaikum. Duk wani musiba da ya same ki ko ya same ka, ka san wurin ka ya fito. La'alla kin jin magananka, la'alla kana zagin manka, la'alla kana zagin babanka, la'alla kana yi ma wani cikin abokannanka da bai da kyau. Domin Allah ya halicce mu mu zauna da juna da rahama, mu yi zauna salam, peace. Kaka cuci dan wanka. Kai da kai haka nan, kai ma ka ga rayuwa mai kyau a cikin rayuwanka. Kuna fahimta na ko? Yan nan ga zaman ku na da kyau ya fi yan nan. Yan nan gaba suna son wasa. Sun kasa su zauna su miƙe. Sai dai surutu. Salamu alaikum. Allah ya muna katari. Shi yasa Ar-Rahim, kiyama can za a ba yan Rahim. Muminai da suka yi imani da Allah, suka yi sallah mai kyau, suka yi azumi mai kyau, ba su yi karya ba, ba su yi sace-sace ba, ba su batar da fonin wasu ba, ba su sha ganye ba, ba su sha wi ba. Allahu Akbar. Ba su yi tafiya wandunansu na yoyo ba, ba su yi rasta ba. Annabi Muhammad ya yi rasta. To ya mu za mu gan wani ya yi rasta yana muna kyau, mu ma muna yi? Kuna shirin yi ko? Kuna shirin yi? Ku nake tambaya don ku ne masu yi. Kuna shirin yi? Salamu alaikum. Tambaya nake, ban ce ku yi magana ba. Na ce kuna shirin yin rastan nan? Kuna shiri kuma kuka fita ku yi tafiya wandon ku na yoyo? Ga ana sayar da ballet, amma mai shin ke tafiyan, she na haka, she na rika da rigan haka. To Allah shiryar da mu duka. Allah shiryar da mu duka. Ke kuma fa, show your body, ki sa riga kina nuna gabanki nan a gan mammanki. Why? Ba ku ba, ina magana ne, ina kwatanci ne. Haka wasunku ke yi, zaune da ke. Haka wasunku ke yi. She duniya ya kare lafiya da irin waɗanga abubuwa. Waɗanga duka shara ne. Mutum ya bar gashi.
Ni ban gane ba, madubi dakunan su ne su duba kansu, sun yi kyau ko ba su yi kyau ba. Shin wanga ne kyau? Allah wai inna Allah jamilun wa jamal. Allah abu ne mai kyau, wa yuhibbul jamal, yuhibbul jamil. Allah abu ne mai kyau. In da mun ga Allah, to ba mu ga shi ba, mu gan saman shi ba. Duba saman shi, ina kuka ga ya burme? Ina kuka ga yana yoyo? Duba ƙarƙashin kafanka, takalmi nawa ka saye, amma kafanka na yana inda yake. Alaman kyau Allah kenan. Halittar shi duka kyau, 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 kyau. Duba ku da kanku. Ke da kai kina ki duba ki ce wow, ki ce masha Allah. Duba ta, masha Allah. Duba ta, masha Allah. Duba ku, masha Allah. Ku duka mutum ya fi komi kyau. In ji Allah ce laqad khalaqana al-insana fi ahsani. Ko yaya kake, kaka rena kanka, kuma kaka yarda wani ya rena ka. Salamu alaikum. Kaki rena kanki, kai ma kaka rena kanka. So dai mu nan saboda shaitananmu ke ce muna kaman wani ko wance, duba yadda take. Wallahi kowa na da kyau da dalili. Kin fi sama kyau, kin fi kasa kyau, kin fi itatuna kyau. Ko ya kika shiga daji kika ga kyau itatuna, ko ya kika bulla cikin rafi kika ga kyau kifaye suna nan kala kala kala, kaga halittunsu, to mutum ya fi komi kyau da dalili. Laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim. Allah wa hakika na halice mutum a cikin kyakkyawan sai. Mutum na da kyau ƙwarai, ba kyau huska ba, kyau hankali. Balle mutumin da ya doki hankali shi ya use kan abin da Allah ke so. Allah na son gaskiya, kana faɗin gaskiya. Allah na son ka girmama iyayenka, kana yi. Allah na son ka respect kowa, kina yi. Ba ki renin wani, ba ki yi ma wani shakiyanci, ba ki ga kamar ke kin fi wani. Salamu alaikum. Wanda ya yi su hankalin shi ne, wallahi shi ma shi ya fi kowa ma ne. Amma ko da ma baka yi su hankalin ka ba, yanda Allah ya halice ka ma ka fi komi, ka fi komi. Me za ka faɗi mini cikin duniyan da Allah ya yi? To ka sani kai ka fi kowa saboda hankalin da Allah ya daraja ka da shi. Ba shi yasa mahaukacin hankalin shi nan ya fita, shi ya ci kashi, shi ya sha ruwan gota, ba ku gani ba, ya ci kan bola, ya zama mutum kuma ba mutum yake. Isa rahim, masu aikin kirki, masu sallah, masu azumi, kamar da kuka yi azumin ga, ku za ku samu rahim. Rahimin nan ku za ku samu wannan ranar kiyama. Kafurai ba su ciki, munafukai ma ba su ciki. Munafukai ma an gaya muna matsayin su, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. In ji Allah ce kaga munafukai masu game game, mutum wai shi musulmi, ko ta ce ai ta ni almajira ne, gobe ta sa skin tight. Gashi na ganki yanzu kin fito kina da ban sha'awa da hijabinki. Hijabi na waye sa miki? Allah ya sa miki. Amma za ki je wani wuri gobe, she ki cire hijabi don ki aje. Wallahi nan gan da zani, ai ba makarantar zani ba, kuma ba aje salan wajen nan. Shi yasa bari ni doki skin tight, amma wayan nan sa. Allahu akbar. Na'am. Haka kuke faɗa. Idan kana tafiya ce kawai gyara wandonki, nan ganki na kallo ci ce be kyau, na sani, na sani. Allah sa ba ku na cikinsu. Allah sa ba ku na cikinsu. Yadda kuke lullubin ga aka za ku dinga yin lullubin ga a ranar da za ku shiga kabari. Sawa'un kin aure ko baki aure ba. Ji Allah na gaya ma Annabi Muhammad. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, kulli azwajik, gaya wa matanka, matanka duka, gaya musu, wa banatuka, da diyanka kuke dan ga sunan diyan ke wa banatu, da diyanka. Annabi gaya ma matanka da diyanka. Mun ga duka diyan Annabi sallallahu alaihi. Mun ga duka al'umma Annabi Muhammad ne. Ya za ki ce kina so Annabi ba ki jin maganar shi? Ya za ka ce kana so Annabi ba ki bin doka? Allahu akbar. Dole mu bi doka. Yasa dole ne mu ji maganar shi. Gaya wa matanka da diyanka, yudnina wa nisa'il mu'minin, da matan muminai baki ɗaya, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Kowa ya ringa sa riga mai tsawo kadan, ka doki jallabiyanka, sawa'un zani kika nunka shi gashi da dogo, ba skin tight ba, ba shoyo, ba shoyo. Na kaki sa riga, ina sai ga kuna ganin komi na. Na yi mayafi, na sa dogo, ina tafiya, ba wani shaki da zai ce mini, ba wani shaki. Shakiyan nan suke gamuwa da ku, suke muku kamar kunnan kun zama taxi. Taxi. Kina tafiya no sha ce miki yana lungu, gashin shi wari bai wankewa. Kai kana kwana ko? Azumi na aiki. Salamu alaikum. Na'am. Ya kamata ki zama private. In kina da loren kanki, wani bai stop ki. Lore, masu loren kansu na ana stop su. To zamo haka nan. Ko da ba ki cikin lore, kina tafiya, ke kin yi tsada. Yadda za ki dress, kuma yadda za kina tafiyanki bi hudu, ba wani shaki kan hanyar da zai ce miki kes ne. Sunanki kenan. To akwai buduri da yawa suna dress tun gidajensu. Ba don komi ba, don a mai da su, su zamo me? Su zama me? Sa, da garan ta ji an ce, she ta juya. Sha, sha, sha. Sha, sha, sha kenan. Da gara ta juya, ba ma ce mata ta zo ba, tana ta kama hanyar za ta kenan, don ba ta da mutunci. Salamu alaikum. Ba ta da mutunci, ba ta da girma, gobe she ba ta girmanta. Gobe ta yi ma aka ta sauro da rayuwanta. Gobe wanda zai zo ya aure ta ma, tana tafiya da mijinta nan ma, she ga wanda wasu suke wasa da ita. Na'am, she suna kiranta, ga mijinta, amma suna kiranta. Akwai mutunci. Jama'a, akwai mutunci. Mijin da kika zo kika aure, ai kin cuce shi. A ce ke da mijinki kuna tafiya, kun yi, kuna wakis, kuna tafiya. She ga wani shaƙi kuma kan hanya, ya san ki, ya tun san ki. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Shi yasa ku bar mu shiga cikin Rahim ko, waɗanda Allah zai musu rahama kiyama. Yasa muna ce Ar-Rahman, Allah yana jin kai a duniya, ya ba kowa abinci, ya ba kowa ruwa, ya ba kowa kuɗi, ya ba kowa gida, kowa ya yi ƙoƙari Allah ya bashi. Allah bai hana ma kowa duniya, sai da makiwuyaci. Makiwuyaci shi ne bai samun komi, amma ko kai wane ne, a je kafin ka kasa. Allah ya baka. Shi ne Rahman. Ku san bambancin Rahman, Rahim, wannan canza ba. Waɗanda suka yi ƙoƙari, suka hana idanuwansu kwanan dare. Kamin ƙarfe 2, ƙarfe 3 ta tashi tana sallan dare. Mu dai mun san mu yanzu muna ce mu yara ne, mu ba mu damu ba, amma ko yara na mutuwa ko ba su mutuwa? Yara na mutuwa ko ba su mutuwa? Tunda suna mutuwa, ashe in ke tun in kika zama samari, ka zama mai imani, za ka yi tashi 3 o'clock, za ka yi ka tashi 4 o'clock, kai sallah, kai ma Allah sallah. Ji aka ce ma Annabi, "Fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Lokacin kai ka tashi kai sallah.
Kuma ka yi layya, ka yi yanka ka ba Allah. Kamar da muke layya ko? In za mu yi layya na muna yi muna ba Allah ne, jinin na yana fada gaban Allah ne. Eh, jini, Allah bai son naman mu, bai son komin mu, amma yanalu taqwa minkum, tsoron Allah da kuka yankan nan shi yake neman gare ku. Shi sa Rahim Allah ya ba mu shi daga can. Shi ce maliki yawmiddin. Maliki mai mallaka ranar tashin kiyama. Shi ne ke mallakan duniya, amma shi kuma zai mallake can. Ranar Allah ya ce limanil mulkul yau, mu duka mun mutu mun tashi mun tsaya. Shi ana tambaya limanil mulkul yau, yau wake da sarauta, yau wake da mulki, yau wane ne sarki? Ya tambe dama, ya tambe hagu, ya tambe gaba, ya tambe baya. Sai a kuma ya ce ma kanshi lillahi wahidul qahhar. Maliki yawm. Shi yasa kina sallah ya kamata mu duka musamman nan Fatiha, saboda kina karanta Fatiha kina magana da Allah. Wa duk wanda ya sai zai yi ma Allah sallah, da kin ce Allahu Akbar, mala'ikan nan ya ja partition haka, mala'ikan hagu kuma ya ja partition haka. Yanzu da an kulle partition, yanzu an buɗe, ga ka ga Allah a takbir, ga ka ga wa. Ya kamata kowa ya feel wannan, ka yi shu'ur. Idan ka zo za ka sai ka sai kaga ba kana sai don ba kowa ba ga kowa gaban ka ba, ke dai kana bubugawa dai ne. Bashir, ka yi hankali wurin sallanka, ka yi hankali bi huɗu, ka yi alwala mai kyau, ka zo ka saya don mala'iku biyu za su buɗe maka partition su baka girma. Yanzu za ka yi fira da wa? Za ka yi fira da wa? Ce alhamdulillah rabbil alamin, kana mishi godiya fa. Ka ce kuma me? Arrahman, kai me ma kowa jin kai duniya. Arrahim, me yi ma muminai jin kai a lahira. Sai muka zo maliki yawmiddin, sarki mai mallaka ranar tashin kiyama, shi zai mallake mu. Masu karya duka mun zo mun saya, masu gaskiya sun saya, masu aiki sun saya, masu banna sun saya, kowa. Shi Allah na tambaya, aha, kuna duniya, ku sarakuna, kuna nuna sarauta, ku kashe wanda kuke so, gashi za a yi sarautan ga an fara sata diyan wasu a kakashe, don wasu sarautansu da kashe mutane da jinin mutane suke hawan sarauta. Shi Allah ya tabo, kun yi duka kun ji daɗi, kun samu sarautan, kun zama, kun kashe wanda kuke so, kun rayar da wanda kuke so, kun ba wanda kuke so ku ba, kun hana ma wasu, kun bar gari na zafi. To yau limanil mulkul yawm. Shi Allah na tambayar ranar. Ina so ya ga akwai sarki da zai buɗe baki yayi magana. Akwai wani sarki da zai magana ranar. Ranar kowa fala tasmahu illa hamsa. Wa ranar baka jin wani magana, shi ne kamar da ka shiga daji, dajin da daji ba mutanen wurin, shi ne ka ta jin kukan wani susu ko haka ranar za ku ji. Ranar kowa na sayo domin an tuta da kiyama, kowa ya tashi ana sai. Shi Allah ya tambaya, wake da sarauta yau? Dama, yan dama sun shiru. Wake da sarauta hagu? Yan hagu sun shiru. Wake da sarauta gaba? Yan gaba kuma sun shiru. Yan baya. Allah da kanshi ya tambaye kare ce ba kanshi ansa, lillahi wahidul qahhar. Ai sarauta yau nawa ne, sarautar nan yau nawa ne, yau ni dan saka. Kun gana ko nuso yawmul fasl ko ranar rarrabawa. Gashi yau mun gamu, amma ranar an rarraba mu. An ce kai saya nan, kai kuma saya nan, ke saya nan, ke kuma saya nan. Ranar ba gama mu, ma'ana yawmul fasl, ranar rarrabawa, yawmul taghabun, ranar da za a karɓi arama. Allahu akbar. Ranar da za a rama abin da kika yi, ba har ya rama miki duniya ba, to ranar an rama miki. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a tona asirai. Eh, lokaci ya kai su yi kwana, tam ya kai, zan tashi kenan. Salamu alaikum. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a tona asiran mutane masu bisa akuyoyi cikin rami don su hallakar da wasu. Don suka je gidan boka ne, sha ce su je su bisa akuya da rai. Shanu, ni na ga shanu da aka bisa ta da ranta.
Aka sa menene? Oh, padlock baki. Wallahi al'azim. Wallahi. Su sarakunan nan, tsafi-tsafi su kenan. Allah ya raba ku. Allah ya kare ku. Allah kai sa ku kusa da irin waɗannan mutane. Ku ji ma ka ku gansu.
Hello.
Hello.
Hajiya.
Metie wo. Aha. Malaman ku ji mini. Salamu alaikum. Suna jin ana magana boka bai da kyau, tarayya bai da kyau, amma suna cikin suna yi, suna yi. Wai don shi ya samu kujeran sarauta, ya kamata ya kashe yaran mutane. Ina da jika nan da aka taba sata, har kiyama ban gani ba har yau. Diyan yayana, Ridwan, diyan shi. Yaro school, yaro kaman 4 years. Sun batar da yaron nan, an daga yaro. Ya yaro zai bace, in dai ba miyagun mutane ba. An daga yaro, an print suran yaro, picture yaro, an mamanna. Kai kwanan, je waje. Tashi da kanka, video na kallon ka. Salamu alaikum. Zaune da kyau. Salamu alaikum. Na'am. Yaron ya bace, an bi, an yi, an yi roko. Sam. Allah ya ba su nasara duniya, amma ba su samun nasara lahira. Kuma ba namu kadai ba, na mutane da yawa. Yasa kuka haifa ku kula da diyan. Masu fita su bar yaran su na yawo kan titi. Duniyan mu nan bai da kyau. Ko sakaran jiya ina cikin wani platform, ga wata mace amarya ta bace, wai missing. Zan zo duba the following week kuma samari kaman wan wai ya missing. Ina suke? Ina suka missing, suka missing suka je? Ai ko kai ma ka missing yanzu ga kai wasa. Salamu alaikum. Dole wanga missing, missing ga daga ina suke zuwa? Su wa ke daukan su? To, masu son su ci sarauta, sha ce musu, she sun zub da jinin wasu, she sun kashe wasu, sannan ahinsun nan ya yi me? Ya zama. Allah ya kiyaye. To Allah na ba su dama kuma su yi wo. Allah ya accepting su don aka suke so. She su yi, she su samu nasara, she su ci sarautar nan. Amma suka zo kiyama fa. Allahu akbar. Shi yasa Maliki yawmiddin. Sarkin nan mai mallakan kiyaman nan, abin da kike aikata duka shi ya gan ki, ya sani, ya baki ido kina gani, shi bai da ido? Allah ne ya ba mu ido, bai da ido? Yana da shi. Maliki yawmiddin. Sarki da zai mallaki kowa. Ya ce, "Yan aljanna ku shiga, ina masu hankuri?" She su ce, "Ga mu nan," za su. Sha ce musu wa ke, sai ce su ne masu hankuri. Hankuri da yin sallah, hankuri da hijabi, hankuri da bin miji, hankuri da bin umma, hankuri da bin baba, hankuri ko ina, hankuri da kasuwanci. Yau in bai yi ba, tana hankuri har da zai yi. A wasu dai, kasuwan ne ba daɗi kura, shi yasa ku nuna muna inda za mu bi, so kasuwan nan. Don Allah na za a bi sannan kasuwa ya zo. Ba wurin Allah ba? Ba wurin Allah ba? Wurin Allah za a bi. Amma wasu suna zuwa gidan boka, gidan osofo, gidan menene. Kowa da magani da kowa ke yi, wai don kasuwa ya zo. Wata ma ita wai don mijinta ya so ta, sai ta je a bata sabulu, wai ta yi ta wanka. Sai duba karyan mata. Eh, wai ba tana son mijinta ya so ta. Don tana son mijin ya so ta nan, ita ba za ta yi ma mijin biyayya ba o. Kawai, kawai mijin ne ya so ta. Wata kuma a'a, don ta yi ta samun kuɗin shi, sai ta tafi, sha mata maganin shafa jiki. Yasa ta ce, "Alhaji, yau 50 million nake so." Shi Alhaji kuma ya kwashi 50 na duka, sai ya ba. A'a, ai kai za a rufe idonka. Kamin ka bata na ta tun rufe maka ido. Shi yasa nake gaya maka ka gane ka tun waye.
Salamu alaikum. Ka gane, ka waye, ka san kaman kai ba da sanin ka ba, ta te ta yi dabarunka, ta karɓi in laya ne ta sa kunkurunta. Ya abin ya ci domin ta yi imani da shi, kuma Allah na so ya punishin ta gobe. She ya ba ta sa'a. An ba ta sa'an nan, kai da ta faɗi maka no, she kana ji kana ba ta. Matanmu na zamani yau, abin da ke tafiya kenan. Allah ya shirya da mu. Allah ya shirya da mu. Kuma Allah ya ganar da mu. Allah ya suturta mu. Allah ya bar mu zama yaran kirki. Gobe mu zama manyan kirki. Gata mu zama amaren kirki. Gatan gata mu zama uwayen kirki. Sannan mu zo kakanni kirki. Sai miki jadda. Eh, gatan gatan gata ki zama gawan kirki. Aka zo za miki wanka, sha iske ki ga ki nan kin bushe. Kin bushe, ba dauda. Eh, ba dauda. Wasu na nan ga manyan katattun tumbi, mai shi mutu da an sa cikin bayan kwana 3 tumbi ya. Oh! Allah ya kiyaye. Yawan cin haramu da ɗauka abin da ba nasu ba. Mutum ya jiki shi duka na mai mai. Ni ba na so. Ina so a siyaye nama jikina. Kafi a ce na mutu na yi kankani. Kika shiga kabari, jikinki bai fashewa. Ya tun ma fashe ma da nan duniya da rashin lafiya ma, eh, wannan duka ya fi maka lafiya, Allah na yaye maka zunubanka. Wani ya mutu da babban jikin shi. Ko da yake ba dukansu ba, akwai muminai cikinsu. Da kafuran nike, da mujirman nike, da fasikan nike. Yana shiga kabari, ka bulla wurin kabari ba kai ka saya. Hey, akwai wani gawa da mutuwan shi fe ba kai ka saya wurin. Ya fara juyewa, scent. Jikin bai aikata alheri ba. Baki haramu zalla yake ci, in ma zagi, in ma bata wani, in ma munahunci. Shi yasa bai samun body mai kyau ya shiga da shi cikin kabarin shi. Jama'a, Allah ya ba mu body mai kyau. Now, shi yasa Maliki yawmiddin, yanzu mun kai wuri, iyyaka na'budu wa iyyaka, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Ya ma'anan shi, a gare ka nike bauta na, sallah na. Makarantar gan baki zo da niyyar kamar ina son zo in gane, don gane Allah ba, ki banza o. Ki banza. Ya kamata ka zo makaranta da niyya, innamal a'mal. Bisa ka gan da yake mu yaranta ne, ya kamata kowa ke zuwa nan kamar za shi yaƙin fi sabilillahi. Sha ta baka lada, ladan fi sabilillah, har ka koma gida. Yasa iyyaka na'budu, kina gaya ma Allah, a gare ka nike bauta, a gare ka nike bauta. Bauta na duka naka ne ya Allah, ba ko wanda ke cikin bauta na. Wa iyyaka nasta'in. Matukan kina ma Allah bauta, ai wurin shi kuma zaki nemi me? Taimako. A gare ka muke nema me? A gare ka muke nema me? Nasta'in, muna neman taimako. Taimako, ka taimake ni samu mijin kirki. Da yawa na nan ga ba su fara addu'a ba, ba su fara ce ma Allah ya ba su mazan kirki ba, kuma kun yi aure, karya ne. Oh, kuna yi? Good. To, yan ba ku yi, na ba ku afo, ku fara. Kuma ku ga ma iyayenku. Ku ga ma iyayenku. Salamu alaikum. Ku ga ma iyayenku su dinga yi muku addu'a. Don in zamma na yi ma diyanta addu'a, ko tana ma danta addu'a, yaron na zama mai albarka. Salamu alaikum. Kun gaji ko? Kun gaji? To, idan manka ba ta yi maka addu'a, kai ka dinga yi ma kanka addu'a. Allah sa ni cikin bayinka na ƙwarai. Allah, me kake so cikin future ka, me kake so? Gaya ma Allah tun yanzu. Tun yanzu za ki gaya ma Allah. Misali, yau za ku yi budan baki. Allahumma laka sumtu.
Wa ala rizqik aftart. Ka sha, yanzu jiki ya fara jikewa. Ka ci, ka sha, sai ka ce, oh, zahaba zama wabtallatul uruq wa thabata al-ajru insha. Yanzu da ka sha ruwa, jikinka duka ya komo, sai ka ce, ah, zahaba zama, kishirwa ya tafi. Wa me? Wabtallatul uruq, jijiyoyi kuma ya jiku. Wa sabata al-ajru insha Allah, lada kuma ya tabbata. Lalle ko muka yi azumi, muka yi budan baki, lada yayi me? Ya tabbata. To in ka kare, sai ka ce, to Allah, gani gare ka, ka ce yi azumi, gashi na yi, amma Allah, ina da buƙata wurinka, ga abin da nake so. In baka da lafiya ne, sai ka roki Allah. Allah, na roke ka da albarkacin azumi ga da na yi ga Allah, ka ban lafiya. A Allah, akwai exam gabana, ina SS ko ina university, Allah ka bari in pass. Allah na son komi da za ka yi kana roƙon shi. Allah na so kana me? Kana roko. Allah bar azumi ya muku sauki. Allah bar azumi ya muku sauki. Allah bar azumi ya muku sauki. She ki yi addu'a, she ka yi addu'a, he ka yi mammanka kullum da'ima, yi mammanka addu'a, yi ma babanka addu'a. Sannan miji da zaki zo ki aure nan, gaya ma Allah ya zaban miki wanda kika gan shi kina son shi. Akwai wasu sun aure mazajen su, ba su son mazajen su. Akwai wasu maza kuma sun aure matan, ba su son su. Farko dai abin yayi kamar matan shi ne, she je ya aure ta, amma late on she zai ga kamar ba choice shi ba. Ke kuma ya yi no an ga gaba ne aka baki. Late shi ga kamar, oh, wanga dai ba miji ne da nake so ba. Yasa tun gaya ma Allah wanda kike me ya baki, exactly. Wanda kike so da shi zai baki. Allah ya sa mun gane. Yasa iyyaka na'budu, ihdina siratal, ihdina siratal. Nan gane magana. Ya kamata kika kai wurin zaki faɗi ma Allah ihdina siratal mustaqim, ki bar Allah ya gano kaman ba kina neman ya gwada, kana neman ya gwada maka hanya. Ma'anan shi kenan, Allah gwada mini hanya, gwada mini hanya mustaqim, wanda ba karkatacce ba ne, mikakke. Allah gwada mini hanya ne mikakke. Ihdina siratal, ihdina siratal. Hanya aje a zauna base ana firan banza, mustaqim ne? Tarikin mustaqim ne? Hanyan a sa riga yoyo, mustaqim ne? Hanyan a yi rasta, mustaqim ne? A sha wiwi, mustaqim ne? Ba mustaqim ba. Na gaya muku, na gaya muku, wanda bai ji maganan gaba, ya yi wasa da shi, gobe aka ganka kana wani base, kana cikin dare an yi kwana make, kana zaune kan mai net don ka yi sata. Allah ya kiyaye. Kamar da wasu ke yi. Yan sakawa kenan ko? Su ma da kansu ana ce su shiga cikin wani daki su tube. Hana waktu? Hana waktu? Tayyib, insha Allah. Sa'antahi al'an. Na, she su je su zauna cikin dare suna buga don su cire kuɗin bature ko kuɗin wani mutum. Kuma su kuma nan akwai masu ba su aiki. Allah su ana ce musu su yi wani abu ko su kawo diyan kakansu. Diyan kakansu cikin yaran kakan ba ba su sa'a sai sun kawo wani a kashe. Jama'a, Allah kiyaye. Siratal mustaqim ba wanda mu muke yin nan ba. Siratal mustaqim, ki yi walaha, ki yi shuruq, salatul shuruq, salatul awwabin, salatu qiyamul layl, siyam Ramadan, siyamul nawafil, hey, qira'atul Qur'an. Ya kamata watan gade kaki yadda ki karanta Qur'ani. Wallahi na ga wani malami wai ki buɗe kawai ma ki duba cikin littafin Allah, lada za baka ko baka karanta. Ina da kyau, buɗe ka duba. Bashir, Be serious. Wai ka buɗe littafin Allah. Kur'ani nan sunan shi mubarakun, ku faɗi mu ji. Kur'ani nan mubarak. Wallahi Allah ya sa maka albarka. Allah ya blessing. Allah ya bar mutane na respecting ki. Suna respecting ka. Amma ka doki wasanni, ke dai kullum phone, balle yaran mu samaruna. Oh, subhanallahi amma yushrikun. Ba su da aiki she phone. In aka ƙwace phone annun samari, kamar an ƙwace umman shi da baban shi annun shi. Yana tafiya, ni na ga video, loruka sun buga mutane saboda phone. Wallahi yana tafiya kan hanya, ashe rami na gaban shi. Cikin duba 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 kenan oh. Wani kuma lori ya buga, an tattara videos da ya samu masu kula da phone. Ba yi phone don ka ta duba te me kake duba? Inda ma kana duba inda ayoyin Allah yake, inda kana duba inda wazuzzuka yake, inda kana duba wanda ya fi ka karatu, domin suna ciki da yawa sun fi mu karatu, suna karanta Qur'ani kyau kyau kyau, amma ba wannan muke duba mu. To Allah sa ba ku cikin su. Ku kuma mata kuma haka, Allah sa ba ku cikin su. Iyyaka na'budu wa iyyaka ihdina siratal mustaqim. Ina ne straight ko iwaj? Tariki iwaj shine haka da haka. Allah kiyaye. Siratal ladina an'amta alaihim. Kun ji da Allah ke gaya muna, wai siratal ladina an'amta alaihim, hanyar nan da yayi ma wasu ni'ima. Annabi Muhammad ai mishi ko ba ai mishi ba? Adam alayhi salatu wassalam ai mishi ko ba ai mishi ba? Na da yawa sun bi hanyar nan, Allah ya yi musu ni'ima, sun wuce sun shiga aljanna. Mutane da dama sun yi kirki suka wuce. To mu me za mu yi tukuna mu ma mu wuce? Kowa ya san ya mutu, kowa ya san ya je kabari, kowa ya san akwai wuta akwai aljanna. Wanci kika zaba? Wuta. Wanci kika zaba? To mun gode. Wanci kika zaɓe? Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu. Jannatul siratal ladina an'amta alai. Suna na Aisha, suna na Maryam, abuyoyin mu kenan cikin gidan aljanna. Nana Khadija, Nana Maryam, su da su za mu yi fira gidan aljanna. Da mu ma iyayenmu wasu da ubanninmu wasu, Allah ya sa haka nan. Kullum ka roki Allah, kai da babanka da ummanka da yayanka da kanuwanka ku bulla gidan aljanna. Aljanna shi yayi daɗi. Ma la ainu ra'at wala uznu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wai aljanna ido bai taba gani ba yanda yake. To baka taba gwada yanda aljanna yake. Na yan gwada muku wani part America, ba duka ba, part. Don na je na yi me? Na yan gwada muku partin Saudi. Amma aljanna dai ban yan gwada muku, wallahi alazim. Ban yan gwada muku yanda aljanna yake don ban taba gani ban ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ma la ainu ra'at, wai ido bai taba gani ba. Isa wanda ya miss aljanna, ki san kin lose, ki san kin yi asara, ka san ka yi asara. Ya ba wasu, akwai wasu ma tun duniya ya ce sun shiga aljanna. Ai kun sani, kun yi karatun shi, ashara mubashirina bil janna. Suna duniya aka tun aiko mala'ika gaya ma Annabi sun shiga aljanna. Allah ya sa mu dan shi, Allah ya sa mu dan shin su. Kace gairil magdubi alaihim, kaka bi, kar Allah ya bi da kai anyan waɗanda ya wuce, su ne Yahudawa makaryata azzalimai, suke kashe muna Palestine, suke kashe muna Gaza, su kenan. Su Allah ya wuce da su, ba su da kasa, amma suna ko ina. Kuma shi Allah ya musu talala, ma'ana talala ya yi musu wani kamar da ake ma bera sannan a kama bera na. Kun ga ko kana so ka kama bera, sai ka sa kifi bakin me Bakin me? Trap nan. Da bera yana ga kifi, haka Allah ya ma Yahudawa. Yahuda ya ba su kuɗi, su ne masu kuɗi ma. America na tsoron suna wurin da yawa. Sakan jiya gudansu ma ya kashe kanshi. Shi nan ba musulmi ba ne, amma wai ya damu yadda suke yi ma Palestine. Sai doki petrol ya zuba kanshi. Ya doki matches, lighter ko kuke me, ya kunna, yana sai yana konewa har ya mutu. Kun gani, ba mumini ba ne, amma ya yi kukan musulmai, ya yi kukan 'yan Falastina, amma bai amfani da shi. Da ya yi imani, da imani shi ya amfani da shi. Wallahi ya kashe kanshi banza, kuma ba hanyar mutum ya kashe kanshi. Kaka taba ce za ni kashe kaina don wani damuwan duniya. Cikin zangon an samu wanda ya rataye wuyan shi. Wai domin ya yi exam bai pass ba. Don baka pass ba, rewrite ma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Idan baka pass ba, magani shi ne kuma ka koyo, ka kuma shiga hall. Ko two times, ko three times, ko 10 times, har ka zo ka pass. Ba ka je ka doki igiya, kai me? Kai kai ma kanka rai. Kai ka ba kanka rai. Za ka kai ka kashe kuda ma. Kuda man da aka kashe ai don cutan shi da sauro. An ce mu kashe su don su suna cutarwa. Amma ba yadda ka kashe rai ba. To amma mutum ya shiga ya sa wuyan shi domin ya ga dan uwan shi na pass, shi bai pass. Shi ce duniya ya fita ran shi. Oh, duniya da ka san ya fita ranka, ka san inda za ka. To Allah ya kiyaye. Bisa gairil magdubi alaihim wala dalin, su ne Christian, su dai sun bace. Sun bace. Annabi Isa bai ce su bautata mishi ba, amma suna bautan shi. Mutum zai faɗi wai Jesus. Mutum zai samu na, oh, Jesus Awurade. Jesus bɛyɛ Awurade. Shi Awurade ne. Jesus ba Allah ba ne. Wɔyɛ somafoɔ, wɔyɛ akoa, wɔyɛ somafoɔ. Yɛasoma no sɛ wɔmbɛyɛ dɛn? Wɔmbɛyi yɛ al'umma Annabi Muhammad. Ban ji duka ma kenan. Allahu akbar. To mun kai ƙarshe, gairil magdubi. Wai kar Allah kaka bi da ni anyan waɗanda kai fushi da su, gairil magdub kenan. Kaka bi da ni waɗanda kai fushi da su, wala dalin, kaka bi da ni anyan batattu, batattu waɗanda suka bace su ne Kirista. Mutum za shi ya sallah, rawa ne sallah, ba alwala, ba wankan sarki, ba wankan haila, ba wankan janaba. Allah kai bi da mu hanyar su. Ina ga yau mun samu bayanin Fatiha ko? Insha Allah next week, gobe dai ku yi karatu, za ni can. Next week insha Allah. Sun tashi. Ban fahimce ki. Za mu yi addu'a kenan. To Allah ya muna albarka. Mun da muka ji kadan ga Allah ya sa muna albarka. Allah ya sa magana nan ya shiga cikin kwanyen mu. Kuma Allah ya fahimtar da mu addinin mu. Kuma Allah ya sa mu gaji malaman mu. Allah ya sa mu gaji malaman mu. Allah ya bar mu yi karatu domin amfanin kanmu da na al'umma. Idan ka samu, ka taimaki al'umma. Amma ba ka da karatu, ka ba wani, ka ba wani, ka karantar da wani. To, ko baka karantar da kuma diyanka gida, sai sa Allah ya sa ku zama iyayen kirki. Gobe ku zama iyayen kirki. Jibi ku zama kakannin kirki. Allah ya gama ku da mazan kirki. Allah ya gama ku da mazan kirki. Generation ku, ku kuma da za ku zo, ku zo da su da yawa da yawa, mai 10, Safra 10, Hawa 12. Ku duka nan ga goma goma. Ai ku ga ku muke so ku kawo da yawa da yawa. Sai ku yi karatu. Wani ya haifu da yawa bai ya duba. Wani ya haifu biyu ma bai ya duba. Amma ku, ku kun haifu da yawa da yawa kun ya ku duba don kun yi karatu. Kuma an yi muku wa'azi, an wayar da ku, an karantar da ku, she kuma ku karantar da diyanku. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ummu, zo ki kara naki kadan. Zo ki kara. La, ya record. Wasu ma shi suke so ma.